اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا.
To yanzu abin da nake so da ku, ni na yafe muku, ga riga na akadamin rihihi, sai ya ɗauki rigarsa wanda yake farmala ta ciki, ko kuma riga irin sasaki, ko kuma riga wacce take jikinsa, akadamin rihihi wanda take da ƙamshin jikinsa. Kun gane? Faruhul insan, wato mutum, wato shi ƙamshin jikin mutum, liman kana ya rufu, ga wanda ka sani, wato mishilar saksiya, misalar saksiya, kamar mutumin ne, in ka liman kana ya rufu, ga wanda ya san shi. Ina fata an gane. Yace idan kun je, fa alquhu, ku jefa, ala wajha abi, a fiskan babanmu, fartar da basira, ganinsa zai dawo. Bakin ciki ne, ba wai makanta na ciwo bane. Kun gane?
وأتوني بأهلكم أجمعين.
Wa atunu bi ahlikum ajma'ina, ku zo mini da dangi da yan uwa da tattaba kunne. Namu ya zama minista, naku ya zama minista, ku zo kuma zan yi gaya ma Rayyanu bin Waliqi bin Ambaliki. Akwai Walidu bin Rayyanu bin Waliqi bin Ambaliki. Kun gane?
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
To ni ya ishe ni haka kisa, ai sun san kisan. To muna ba da labari annabawa muna cirewa. Akwai annabawa, malamai suka ce annabawan Bani Isra'ila wanda aka kakkashe sunan duk annabawa ne ba manzanni ba. Kun gane? Duk wani annabin da kuka ga aka kashe shi, suka ce mafi yawansu to annabawa ne ba manzanni ba, wanda suke da littafi shari'a. Kun gane bayani? Za mu je can gaba idan muka je Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi a cikin suran. Ku bi ni bashi, zan ƙirga muku kaman guda 30 annabawa. Kun ji ko? Annabi Ilyas manzo ne, saboda ana kiran shi wa inna Ilyas laminal mursalin.
وإن إلياس لمن المرسلين.
Sannan Zulkifli shi ma suka ce annabi ne ba rasulu ba ne. Kun gane? To don haka in mun zo ku bi ni bashi a can zan ƙirga muku. Allah ya muku albarka. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu matsala da waɗanda lokacin da aka aiko shi da annabta ya samu matsala. Ai kun karanta a cikin sira, kun ji abubuwan da suka mishi. To wannan wani gizina kuka ɗauka, ku wanda muke ɗalibai a nan muke karatu da ku da kuma masu sauraro na, amma tun da ku da muke karatu da ku, ku wani darasi kuka ɗauka a cikin karatun da muka yi gaba ɗaya? Ga wani kissa kuma Imamul Bagawi ya kawo. Shi kuma ya kawo kissan da ya kawo, Imamul Baghawi ya kawo ne akan wata mata, yarinya ne tana da goggonta. Kun gane? To idan na zo sai ku tuna mini. Ko kuma yarinya ne a ce agwala ko agola ko? Wannan Hausa mun ɗauki aro ne muke yi. To don haka idan mun zo za ku ji bayani, za ku ji kissan. Kawai ta je ta ɗauko wato amarya gau a leda, ta kawo ma ita wannan yarinyar ma mijinta bayan ta yi aure. Wallahi ta sa mijin nan, wallahi mijin nan sanda ya sake ta, ya sake yarinyar nan. Yarinyar kuma ita da ta ga an sake ta, ta lallaba ta aure mijinta. To ku ji ni, ku ji inda abun zai kaya a wajen alkali. Shi alkali da kanshi wannan hukuncin, alkali sanda ya daga wannan hukuncin ya ce ba yau za a yi kes ɗin ba, saboda kes ɗin akwai sarƙaƙiya. Idan na zo ku bi ni bashi, ku sha labari. Imamul Baghawi shine kawo wannan kissa. Za ku dinga shan laburran Imamul Baghawi, kisoshi da yake kawa.